To madalla, masu sauraron shirin nan, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Asma'u ce dai daga Sharaɗa, Asma'un Kano, Asma'un Jos, Asma'un Adamawa, Asma'un Naija. To ga kuma bazawarinmu mai riƙon gaskiya da amana. Ta, kamar yadda aka sani, labari ya kwaso tafiya, ana ta tafiya dai. Mun ji yadda ake ta fafatawa, kuma idan ba ku manta ba, kun tunatar da ni, kun tunatar da kanku, mun tsaya ne a inda ake badakalar janareto wajen kunna haske, inda aka hana ta ta kunna saboda su ma ragowar ba sa ganin hasken, sai dai ta kunna abin da ya shafi firij ɗinta da sauran abin kallo. Amma ne masa ta tambaya cewa ko da baya nan yakan bijirewa ta yi, to ya yi ta shaida a gare ta cewar idan ya sa umarni ba ta sauka.
Eh, ai shi ka san shi duk abin da mutum zai yi faɗi gaskiya.
Gaskiya haka ne, kuma dama shi shirin nan.
Yawwa, amma kuma wannan gurin shi gurin abu duk waɗannan abubuwa da ke gani nake magana. In na tsallaka, in na sa mata kara ba ta tsallakawa. Magana ta gaskiya.
To ai saboda ka guji, wataƙila ka guji wancan abin halin.
Idan na ce ba na son abu kaza, to wallahi tana kiyaye shi.
To alhamdulillah.
Tana kiyaye shi dan ba zan ce zan ɗauki zunubi ɗauki laifin ta ce abu ba. Wannan kenan, kina ji ko?
Ina jin ka.
Saboda haka sai na ce magana kunna kwai babu ita. A ba fa baya fa ni janareton fa nawa da komai, tun da daman wannan nauyi nawa ne, na sani ya Allah ya abu. Amma idan aka ce miji yayi ƙasa, wani yana da ikon tallafa ba ma ba, ai dan ya tallafa ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne gaskiya ne.
Kuma ki sani fa Asma'u fa tana sana'o'i, za ta sayar da ruwa, kuka ta miya, tukunya haya, da wasu nau'ikan kayan girki da ake da food plus duk tana bayarwa, ta faman abu ta bayar haya, tana faman wannan.
Eh.
Albasa, za ta siyi albasa ta baza su.
Tana dai sana'o'inta.
Tana sana'o'i da sauran, kuma ga duk wata tana albashinta duk wannan, kuma wallahi ban taɓa ƙwallafa rai akan albashinta ba.
Ga wa'ancan kuɗaɗen.
Kuma wai ta ce wai bara in gani, bara in baka koda wani abu ne na faman abu ka ɗan riƙi wannan, babu. Amma duk a haka ake tafiya.
Ake gurgurawa.
Saboda ni ba na taɓa mancewa mahaifiyarta, ba zan taɓa cewa abu na abu na ga laifin mahaifiyarta na ci amana. Saboda wallahi mahaifiyarta duba da waɗancan duk abubuwa da nake sa ta, ta yi kaza, ta yi kaza, wallahi idan ina tsaye in za mu gaisa, wallahi har durƙusawa take.
Abubuwan da ka sata. Ita mahaifiya.
Eh wallahi, ta ce Alhaji, abin da kai mun Allah ya yi wa ‘'ya'yanka albarka, Allah yi kaza, Allah ya ma buɗi, Allah ya ma kaza.
Allah.
Billahi azim haka iyaye mahaifiyarta take gaya mu. Kuma tana haƙurtar da ni. To wannan haƙurin shine ya sa muka kai har kusan shekara fa 16 fa muna tare, tsawon shekara 16 muka zauna tare da ita.
To, mu koma wancan batu inda kake gaya mana cewa ta ce tana son komawa wancan gidan.
Yawwa, to magana wancan gida da ta ce tana koma, na ce a'a, ba za ta koma ba, duba da waɗannan attitude, halayya.
Wa'innan halayyar.
Kaga idan mutum ya bar gidanka, kaga duk wulaƙancin da ka sayo kanka can yake. Kuma da mun kafin in kawo ta yadda na ga mata cewa to ni fa ba na son mu'amala ta mata, wannan ya shigo guri gidana ya zama kamar headquarter. Ba na so. Idan sana'a ce ban hana ki sana'a ba, za ki sana'a tsakaninki da mata. Amma matan da na gani cewa ana zuwa ya zama gurin dandazon gurin fitina ko wani abu, ba na son sa. Na yi mata wannan. Kuma tana bin su dai ba a rasa ba, ka san ɗan adam ta da yake bai cika goma ba. Amma takwas tana bin abubuwa. Saboda duba da gurɓatattu, saboda ana ganin me tana da wani abu a hannu.
Sai aka fara shigowa.
Kowa ba wanda ba za ka gani ba.
Haka.
Kuma ne mata iyaka da mutanen unguwa ma, da wanda ya kamata ta yi mu'amala da wanda bai kamata ta yi mu'amala ba. Saboda haka maganar wancan guri aka ci gaba da ana gini har aka kai rufi. To daga rufi ina ga miki sai wata matsala sai ta faru, sai na tsaya. Sai kasuwa ta gaba ɗaya sai na samu matsala. Abubuwa ba sa gudanawa a Asma'u.
Aka yi ɗib dai.
Rayuwa ta canja.
Ayyo.
Gari ya ɗauki hazo ya yi zafi.
Aka shiga tsalla-tsalla.
Eh, aka shiga yaya za a yi.
Ko yara na suna makaranta Asma'u, aka koro min yaran nan saboda rashin kuɗin makaranta da ban biya su ba. Kuɗin makarantar nan ciki fa da yatta da muka haifa tare da ita.
Duka kake biya ɗin dai haka ma.
Ni din ai ni kin gane, da kuɗin islamiyya, da kuɗin makaranta, da kuɗin menene, wallahi ba na zuba idanu ta mun hatta uniform ɗin yarinyar ko exercise ma.
Littafi wannan.
Littafi exercise. Saboda me? Saboda gudun wulakanci ko raini. Saboda haka waɗannan aka koro min yarinyar daga makaranta, su uku ne. Biyu ba 'ya'yanta ba ne, ɗaya yadda ce. Za ta kama hanya Asma'u ta tafi gurin aiki da safe daga yarinyar nan tana gida. Wajen tsawon kusan sati 4.
Tana gida.
Wallahi ba ni da kuɗin da zan bawa kuɗin makarantar yaran nan.
Subhanallah.
Amma wallahi ta iya cewa a'a ga wannan, ya za a kai fafutuka, ga wannan a ce abu babu.
Kuma kai baka tambaya ba.
Har na samu ni ya zan ban tambaye ta ba. Ai wannan shiga ga mutum, ai mace ta fi kowa sanin halin da mijinsa yake ciki, ko a miya ko a menene za ta gani. Yaran nan aka yi wannan turmin farko, Allah ya taimake ni na samu kuɗi na mayar da su makarantar nan. Haka wani lokaci shi ma aka sake samun wannan matsalar guda biyu, ita ma ta rashin kuɗin makarantar nan, har sai da yaran nan na samu kuɗin nan. Kin san kuma karatu in aka bar yaro a baya an bar shi.
Gaskiya.
Karatun ya wuce shi, kuma za ka biya kuma wannan karatun ba za a maima da shi ba.
Ya wuce. Ba za a mai ma ba gaskiya. An samu matsala.
Saboda haka karo na biyu, to tun daga karo na biyu ɗin nan sai na ce to maganar ma yanzu in ce mata ma wai in shige gaba, ina shige gaba akan al'amuranta, na sha ta layi.
Saboda ba wancan abu.
Eh, saboda to ai hal jazaul ihsan illa al ihsan.
Ka daina? Innal ihsan. Gaskiya ne.
Eh, yau mutumin da ba nasabar aure ma tsakaninka da shi, kuma ka duba waɗancan abubuwa da kai masa dan ya zama mutum ya riƙi kansa, a ce an waye gari kuɗin makaranta a ciki har da yakka ba ni da shi, ki ɗauke fuskarki.
Haka yake.
Har sai da na sama karo na farko, karo na biyu ma haka aka yi. Duk da dai an samu wajen interval na wajen kusan wata 6 haka ta sake faruwa.
Duk kafin. Ai dai duk ana jika.
Eh, sai fuska. To kuma wannan a irin wannan yanayi zaka ce mutum ya je ya koma can gurin, ka je ka tattare ka koma gurinsa. Kuma duba fa waɗannan abokan zama nata da suke tare da su, duk kayan sana'ar da ta zo idan ba ta nan ta tafi gurin aiki, wallahi su suke ajiye mata su riƙe mata.
Daga gidan take ɗaukowa ta kawo musu?
Irin idan an kawo kaya idan ta tafi aiki, tun da gidanta daban a kulle yake, idan an kawo kaga guri aka tarar da gida a rufe, ai za a kawo gurin abokan zamanta.
Eh, sai su ajiye.
Sai su ajiye mata.
In ta zo su kai mata.
Sun ta zo a tura ce wannan ya kawo kaza. Dukkanin su zaman da suke mata wallahi zaman abu, babu wani zama na hiyana ko wani abu da sauransu. Kuma Allah da yake ba su durƙusar da sun riƙe talaucinsu kamar nema da riƙinawa. Ba wanda ya kula da abinta. Domin da wasu ne za su riƙa ƙwallafawa irin matan nan za a riƙa maka biyayya don ta abin hannunki dan ki wannan. Ke Asma'u ƙara shewa ma in gaya miki akwai lokacin da ta zo irin waɗannan kuɗaɗen da ake take karɓa na haya.
Na haya.
Zakka da ta zo za ta bayar. Ta ce mun yaya kake gani kuɗin zakkan nan da za a bayar a ɓangaren ka mutum nawa ya kamata ka gani, mutum nawa za a bayar, ni ma zan bayar a ɓangare na. Ce a yadda kika gani. Ce an faɗa mutum biyu dai. A san mutum biyu wanda za a bayar, ita ma akwai wani wanda za ta ba a ɓangaren ta.
Eh?
Ce to duk wanda dai za ki bawa, ai barin abokin zamanki, abokan zamanki barin su ne. Sannan akwai wata ƙanwa take a gurina, ita ma tana cikin problem na ciwon da ita a bata. Wallahi tun da ne magana ce abokan zaman nan sai ta ɗauki wuta gaba ɗaya.
Da harkar zakka.
Wallahi bata bayar ba. Ƙarshe yaron da yake mana aiki na wanke-wanke a gida shi ta haɗa wa kuɗin ta bashi ita yi sana'a.
Zakka.
Ina fatan kina sauraro. Bayan wannan mu koma wancan maganar, wannan maganar guri na gida na tarewa. Ta zo na ce a duba da duk waɗannan take-taken abubuwan su ne nake nazarin su duka. Idan ka je ne wayin ɗinsu cewar idan na koma can gurinta ai abin su ya fi wannan rikicewa.
Rikicewa.
Sai na ce a'a. Ta gama guri, aka yi style, aka yi komai, aka yi fenti, har fulawoyi ma aka dasa. Saboda haka za a koma guri. Kuma daman ban mance ba a lokacin da muke faman abu, mota ta ce kawai nake saka ta a cikin gurin.
Gurin taɗan.
Eh, can gurin. Mukullin tun da nan bakin inda nake ba mota ta ce nake zuwa in je aje ta a gurin. To da na ga abubuwan ma sun abu sai na janye ɗauke mota ta ma. Na janye ta ma da daga gurin. Kuma na mance wani abu ban gaya miki ba.
To faɗa mini.
A 'yan kuɗaɗen wannan gurin da suke kuɗin da suke yi tumbuɗi. Ni ma na rabota da 550,000.
To, ka tumbuɗe ke.
Eh, na rabota da 550,000, ita ce na sani.
To ita tumbuɗin aka yi ta baka?
An ba ita ɗaukowa ta ce gashi idan abu ne in ce in canza mota.
To alhamdulillah.
To a wannan lokacin ina da mota ta hawa, kuma duk wannan yadda ake da wannan da kayan kicin da take faman mu'amala kayan kicin duk da mota ta duk ake mu'amala.
A ta za ka ce dai mota kama ita ce dai wannan.
Duk ita ce ma, eh, ganin wannan duk waɗannan wahalhalu ta ce wato ga wannan ka canza mota.
To ai ka ga
Duk da ban canza da na canza daga baya na zo na canza mota ta. Kuma har wannan ɗin tana nan ta kai dogon wani lokaci.
Na gane, wato dai duk wani abu da za a yi nata da motar nan ake yi.
Ƙwarai kuwa, unguwa ce menene duk abin da yake gani tunda mota ta ce ta iyali.
Komai duk da ita za ka yi mata.
Kuma duk ragowar matan ma duk da su muke.
To ka gani? Na gane, to sai
Amma sai dai ita hidimarta tunda kin ga ta zama so busy, ta fi kowa busy.
ta fi yau ta fi amfanuwa da mu.
Ita tafi moruwa, ita tafi moruwa da ita. Saboda haka na canza mota da wannan. Na san a kuɗin nan an wannan ne na tsira da shi. Wancan guri da ce za ta koma sai na ce a'a. Maganar koma guri ba ta taso ba. Saboda haka duba da waɗannan halayya, domin duk inda kusanci yake a sama'u, ai idan matarka ta sama, ka samu, kai mai taya ta ne.
Haka.
Idan kin duba baya fa, idan da wannan guri da a ce halayenta da yadda na ga yadda take tafiya, ba abin da zai hana nan inda take ciki duk ai ci gaba ne.
Na gani.
Kuma duk kusa ne ba nesa ba.
Haka.
Nan inda nake maimakon wannan sai in iya sakawa haya. Kin ga kuɗin haya ma ya taimaka mana gurin abinci.
Shi kenan. Kai ma
Amma ka ga cewar a'a, ka ce baka yadda da wannan ba. Ta hau borin cewar ita dan me kaza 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 kaza, ce a'a. Ni fa in dai kin ga kin koma wannan guri, to ce ne ba aure na.
To.
Yawwa, baro baro na ga mata. Ban yadda ki koma ba. Wurin nan ya kai tsawon kusan shekaru a kulle, sai dai wasu abubuwan ta za ta je sun ta ajiye da menene da menene duk komai. Sai yaron nan nata fa in baki mance ba, ya zama saurayi.
To.
Ya zama saurayi, ita ce masa to abin da ya kamata da wancan ragowar yara na guda biyu maza da shi su koma can gidan su riƙa kwana.
Su riƙa kwana.
Sai na ce a'a, shi dai ya koma. Saboda idan sun je sun koma tare za a samu matsala.
Ta.
Za a samu matsala.
Ta.
Matsalar shi ne duk mutumin da ka ga halayyarsa to kai nisa da shi da abin hannunsa, sai ka samu daidaituwa da shi.
Sai ka hana yara.
Kuma mutum ce mai ƙananan maganganu, abu ƙanƙani, eh, akwai ƙananan maganganu.
Ita.
Abu ƙanƙani a riƙa cuya, sun ce a'a, su koma dai su ci gaba da zama inda suke. Shi kuma aka buɗe masa ya ci gaba da zama a nan. Ina ga maki a sama aka sake yin yu aka sake samun wani kuɗin.
Ta. Kuɗi ya fito.
Kuɗi suka fito. Sai ta zo sai sake cewa ita za ta sayi mota hawa tata. Sai ce to ai babu damuwa. Amma ki sani cewa daman ba ke za ki tuƙa ba ko? Ta ce eh, ai ba ta iya tuƙi ba, tsoro gare ta. Sai dai in nema mata direba wanda na yarda da shi na aminta da shi. In ce to babu damuwa. Ya ce ke direba, aka samu direba. Ya zo ya fara ja, ina jin ta ana faman abu. Direba shi ma yau da gobe ya samu mota ta haya. Sai ya bar wannan. Bayan ya riga ya bari, sai mota ma ƙarshenta sai ta ɗauki matsala ta ba da problem. Tata ta hawa. Sai ta gwammacewa ma ai gwara ma ta rabu da ita. Ta siyar da mota karo na farko kenan. Bayan ta riga ta siyar da mota, shi dai yaro ya gama sakandare kuma sai ya samu university. Da ya zo ya nuna min takarda ya samu university, ya ce to ka koma dai ka samu mahaifinka. Ka je ka kai masa wannan takarda ka nuna masa cewa duk da kin ga dai ba ɗaukar responsibility ɗinsa yake ba, duk ita ce take ɗaukar responsibility. Kuma wannan responsibility da kike gani ni ba ni nake ɗauka ba. Ita take ɗauka abu. Ni dai ina wucewa gaba ne a matsayina na guardian.
Ka tsaya.
Yawwa. Amma aljihuna ba shi ke motsawa ba.
Aljihunta ya motsa, kai kuma ka ba da gudunmawa tsayuwar tsayin daka.
Yawwa, ni kuma in je in ba da gwamnati a tsayin daka in ga abun nan ya wakana. Saboda haka yaro ya je ya gaya babansa, ya kai masa ga takarda ya ci. Ya ce min ya je ya kai wa babansa takarda ya ci. Ce to alhamdulillah. Ya zo ya ci gaba da makaranta. Ni kuma nan muka dawo ana ci gaba da murɗa.
Rayuwa.
Eh. Sai ta taso da cewar to fa tana so ta ga baban nan nata da ya riga ya rasu ta masa sadakatul jariya.
Ta.
Sai na ce eh, yayi kyau.
Wannan nazari ne mai kyau, ba gudunmawar da yake buƙata irin ta dama. Yanzu ya yake ganin zai ci cewa da tana so ta samu guri ta yi bohol, idan da hali ta yi makarantar wannan.
Islamiyya?
Ta yi makarantar Islamiyya. To Allah da ikonsa Asma'u.
Na.
Sai aka samu wani guri nan kusa da garin da muke. Masu shi za su siyar irin na rabon gado ne ma. Wani ne ya mutu, to ɓangaren iyalin wani za su siyar da abu. Suka siyar, aka tsaga gurin nan rabi, za a yi bohol ma gaba ɗaya. To kin san gurin bohol ai shi ba wani guri yake buƙata ƙato ba. Inda dai famfo zai zama da sauransu, ruwa zai au. To da gurin yayi raguwa sai ya ce a to ai ya kamata ma za a iya yin makarantar Islamiyya ko da aji ɗaya ne. Kin ga an amfanuwa biyu kenan. Na ba da shawara. To shi kenan aka sai guri aka biya. Na kirawo mai bohol irin na kamfani ma suka zo, kafin shigo da motar ma inda za a yi jidali ne. Ƙarshe inda za a saka inda aka yi bohol motar ba ta shiga ba. To akwai wani guri nawa, sai na ce tunda kusa da abu ne, sai ce to tunda an riga an biya an ba da receipt, kin ga a ce kamfani da kuɗi ba zai ba.
Gaskiya ba zai ba.
Sai na ce a yi a wannan gurin, bakin gurin. Aka haka. Bayan an haka bohol ya fito, ina jin tsakanin awa 2 ne ma aka haka shi. Bohol ɗin ruwa ya zo. Aka connection na abu. Ina daina duba miki ba, na fa bar wani shiga mu'amalan nan da ta ba.
Duk ka daina kawai da aka zo wannan ne.
Duk na daina shiga tun daga wannan magana fa ta wannan yarinya fa. Tun daga sannan na daina shiga.
Na gane.
Shekaru kusan ya kai 6.
Da daina shiga.
Na daina shiga. In shekarar nan ta yi an je an ba da kuɗi, dan a wannan lokacin ma ce mun ta yi, to za a je a karɓi kuɗin nan da za a bani, ce ba zan je ba. Inda za a je shi agent, estate agent masu kula da gida, za a je a sa hannu, tun da ni nake sa hannu, da ni da ita ne muke son hannu. Na ce a'a ba zan je ba, saboda wancan 100 da suke bayarwa na haƙura da su. Ba na son su. Sai ta karɓo kuɗinta kuwa zare, a'a ta ɗauko naira 40,000 ga wannan ka ɗan wannan abu, na ce a ki bar shi, ki bar shi. Tun daga wannan tsawon shekaru wajen 6. Babu wani abu, ɗarin ma na haƙura da ita.
Ɗarin ma ka haƙura da ita. Ba ta ce ba ta ga cewa ko wani ƙyashi ne ya shiga ko ɗan wani abu ba, duk da dai ta san kai dai duk wannan abin da aka yi.
Ina magana ƙyashi, mutumin da yake nema wannan kuɗin makarantar nan da ba a bayar ba, ai ni duk shi ne ya fi fama abu, duk abu in miliyan za ta bani ba zai mun abu.
Ba zai wanke wancan abin da lokacin da kake da buƙata ba a taimaka.
Ba zai mun wanke mun ba. Yau tsirecinka lokacin da zai fama abu ba a rufe maka tsirecinka ba. To kuma me mutum zai maka? Saboda haka na dawo wannan, ina kai ki maganar bohol.
Bohol.
Bohol ɗin nan aka zo aka haƙa shi, aka fitar da pipe pipe. Sai ya ce wancan fa gida nata wanda na ta ce ba ta tare ɗin ba. Ta sa aka ja pipe ɗin mai aikin bohol ɗin ta ni na kira mai bohol, amma wayarin da siyan tanki da komai duk da ita da ɗanta su suka je suka yi abin da za su yi. Na fita daga sabgarsu, aka je aka siyo pipe duka aka ja su can. Aka ja wanda zai tafi gurin da za a ba da na sadaka, aka ja wanda za su yi amfani da shi a wancan shi gida, tunda shi ɗan nata shi yake a wannan gidan.
Wato dama kai wajenka da aka yi bohol ɗin nan yana da kusa da guraren kenan duka shi ma.
Ƙwarai ku fili ne, fili ne, babban fili ne a gurin nawa ne.
Naka kai ma. Eh, sai aka yi bohol ɗin a nan.
Eh, sai na ce ai bohol ɗin nan tunda in an tafi maimakon ai asara kuma amfanin community ne za su amfana ai dashi.
Eh, sai aka ja. Haka ne, gaskiya ne.
Ai community ne za su amfana. Kin ga ni ma ina cikin ladan.
Sosai. Kana ciki.
To saboda haka kina ji ko? Saboda haka sai na ce to bohol ɗin nan ta gama ja aka gama can shuru. Wannan fa gida fa da waɗannan iyalai na suke da muke ciki da wanda ita kankin kanta ma take ciki.
Babu ruwa.
Babu ruwan kuma bata ce a ja ba.
Amma sai aka tsallake wannan aka sai ma an fara zuwa gidanka kenan za a je wancan gida nata.
Sai an fara zuwa gidan da take ciki ɗin ma nawa ne.
Ciki.
Amma saboda me bata sa an ja nan ba, ballantana su wancan can abokan zama.
Na gane. Sai aka wuce aka ja wancan wanda bata koma ba, wanda ɗanta ne a ciki.
Sai aka wancan wanda ba kowa a ciki. Eh, kin san idan shi bohol an yi ai ba akwai wayarin da ake yi na main switch ba na kunnawa?
Nata. Sosai kuwa na kunna.
To shi main switch ɗin ma ya ce to ai a saka shi a wannan gida fa da take ciki.
Eh.
Tunda idan za a kashe ko cikin dare ko wani abu kin ga duk za ta saboda ai guri na ne. Shi ma main switch ɗin sai aka kai shi can wancan gidan da babu kowa a ciki.
Gidanta. Sai wannan yara.
Sai wannan yaran. In an tashi cikin dare ita zuba ba wanda zai fama abu. Shiru na ƙyale yanzu Asma'u idan da sanin ya kamata. Ai ji nake idan da kara ma shi kankin kansa ma cewa ce a fara sakawa a waɗannan wurare kafin a saka mata.
Gaskiya.
To ganin wannan da na ga shiru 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 har wajen sayan ruwa ba ma magana wannan duk sai ruwa ya zo.
Ruwa bai zo.
Sai sun ce mata kin ga abin da nake so da ke wannan guri tunda dai kin san gurin nan yadda aka guri na ne ko ce. To abin da ya kamata a yi Wannan ba ko kin so ko baki so ba. Zan ja ruwan nan.
Ka rufe ido.
Kwarai kuwa. Na fito mata mutum. Ruwan nan fa zan ja shi. In kuma ba zan ja ruwa ba,
Ki biya.
to za a biya ni kuɗin saka bohol da aka yi a guri.
Ta.
Kin ga lamari ya fara fama abu. In ba zan ja ba, zan ja da kin so ba bai begin nake miki ba. Sai na ja ruwan nan fa ya zama tilas. Zan ja in kai shi wancan gida, zan ja kuma abu a nan.
To.
Ce to ai yanzu tunda ai ruwa ai na sadaka ne, saboda haka kowa ma ija mana. Ai ba matsala ba ne, kowa ma ija.
Ta. Kafin ku ja ruwan lokaci ya ja mu. A tara shiri da gaba.